Masu kallo, assalamu alaikum, barkanmu da shigowa cikin wannan shiri na sharhin fina-finai. Sharhi wanda yake kawo muku al'amuran da suke wanzuwa a cikin fina-finan Hausa. Sunana Aminu Sharif, ni ne zan gabatar da wannan shiri. A wannan sati a cikin wannan shiri za mu duba na wani fitaccen fim mai suna Ana Wata Ga Wata daga kamfanin GG Production. Shi dai wannan fim Ibrahim Birniwa ne ya tsara shi, haka zalika kuma fitaccen darakta Ali Gumzak shi ne ya ba da umarni. Labarin wannan fim yana duba ne akan yadda al'amura suka kasance tsakanin wasu aminai abokai guda biyu, Ja'far da kuma Abdulsamad, da kuma matansu Salma da Saudatu. Labarin ya yi nuni kan yadda mu'amala take wanzuwa tsakanin matar aboki da aboki, yadda al'amuran har suka kasance ya kai ga rasuwar rai, ya zamanto cewa kuma 'yan sanda sun shiga ka'in da na'in wajen bincike domin gano makasudin wane ne ya kisan kuma mai janyo kisan. Tun farko dai ɗaya daga cikin matan tana zargin ɗaya da mu'amala ta hanyar banza da mijinta, wanda hakan ya janyo ɓacin rai da fushi har kuma ta aikata abin da ya zamto cewa ta zo ta yi da na sani. A zangon farko a cikin wannan shiri za mu duba mu ɗan tsokaci kan shi yadda wannan fim ya gudana, wato Ana Wata Ga Wata. Daga baya a zango na biyu za mu dawo domin tattaunawa da ɗaya daga cikin waɗanda suke da ruwa da tsaki a cikin wannan shiri na Ana Wata Ga Wata daga kamfanin GG Production. Mu je mu ga yadda al'amuran suka kasance.
Kamfanin GG Production.
Ana Wata Ga Wata.
Sharhin fim ɗin Ana Wata Ga Wata, labari da tsarawa Ibrahim Birniwa, ɗaukar nauyi Abdulaziz Dan Small, bayar da umarni Ali Gumzak. Jaruman wasan sun haɗa da Rahama Sadau, Ali Nuhu, Aminu Sharif, Fati Washa, Nuhu Abdullahi.
Irin waɗannan kalamai kina danganta ni da matar da take matar aure. Da Allah da Annabi nan gaba ki rinka duba abin da i dace, waɗanne kalamai zaki amfani da shi, ya ika ma ki tattausa murya kuma ki danne zuciyarki idan rai ya ɓaci. Gaskiya ban ji daɗi ba. Ban ji daɗi ba matuƙa, kuma ni na fito na gaya miki ba na son irin wannan. Kar a saki. Kar a saki.
Kwatsam sai ga Salma ta zo gidan.
Salamu alaikum.
Yana ganin ta ya fara ambatanta da darling kafin matarsa ta fito.
Wa alaikum salam, my dear. You are welcome.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
A'a. Amu alaikum salam. Hakin ƙaraso kenan.
Gashi har na zo, ki ko shirya baki ba?
Wallahi in gaya miki ko shirya ban yi ba, amma yanzu dududu shirin na minti nawa ne. Yanzu zan shirya in fito, da fatan dai kin ci abinci a gidanki.
A'a. Daga gidana fa nake, ta ya za in baro gida ban ci abinci ba? Kuma ma ni bana kaiwa ƙarfe 9 ban ci karya ba.
Dan wallahi tallahi babu abin da na dafa a cikin gidan nan ba abinci.
A to ai ku 'yan hutu ne dama, ku 'yan gayu ne, sai sanda kuke so kuke tashi.
A Salma, yau ke ce a gidan namu haka da sassafe?
Wallahi. A wurin ku ne sassafe. Ƙarfe 11 ne safe? Ni ƙarfe 7 ma na tashi na fara aikace-aikace.
Ai ke kina da ƙoƙari, kowa ya san ƙoƙarin ki. Wasu su kwanciya suke su bacci ba abin da ya dame su.
A ta ya mutum zai kwanta ya ta bacci ba zai tashi aikin gaban shi ba? Ai bai yi ba. Ina jiran.
Bayan nan sai aka nuna Jafar ya je gidan abokinsa Abdulsamad domin neman matarsa.
Hello?
Alo? Eh, gani a layin ku.
Da sassafe haka? Ƙarfe 9 fa yanzu.
Kamar yaya? To ai ni gani nake ma kamar na makara. Kwana ne fa ina zumuɗi, ina ta hanzari kan ma a ce na abu.
To shikenan. Yanzu zan je wurin Malam Habu mai gadi. Idan ka ga ya fita sai ka shigo. Sannan zan shiga kicin. Zan sa Hadiza aiki. Lokacin sai ka shigo cikin ɗakina.
To shikenan. To.
Allah ne kaɗai ya san yadda nake jin ta.
So nake ka karɓo min biredi a waje.
To.
Iya rayuwa babu
Na 200.
To shikenan.
Haka fa kullum yake ce mun.
Ya na ga ka zauna kamar ba a ɗakin Saudat kake ba.
Ai nan ɗin ba ɗakin Saudatun ba ne.
A ina kai parking?
Haka ta fara supermarket ɗin nan a bakin hanya. A nan na baka.
Ka ji wani ɗan bakin ciki ko?
Suna tsaka da hira, Sauda ta ci karo da motar mijinta a bakin wani shago, wanda hakan ya bata damar zuwa gidan ƙawarta Salma, inda a nan ta ga wayar mijinta.
Wasu abubuwan ba za su yi a aikace ba. So saboda haka dole sai ka ba da damar da za a yi maganganu domin ya zama saƙon ya iya kaiwa ga waɗanda ake so ya kai.
So wannan shi ya ba da dama ya zauna shanta ke hira kenan kamar ba a gidan wani yake ba?
Alamar sabon su shaƙuwar su da suka.
To amma
irin yadda suka saba da ita har yau, a me yasa shi ta masa abinci?
Manufar da izo da ita ba manufa ce karɓaɓɓiya ba da wanda in kowa ya zo zai saki jiki a karɓe shi a ce ai wane ne babu komai.
Saboda ta tabbatar mata ta kulle ko ina a cikin gida.
To a magana ta biyu kuma an ce bai kamata a ce ana tafiya ma gadi wanda aka zauna a ce shine mai gadin gida ya kula da gida, ya zama na cewa an aike shi ya tafi ya bar gurin aikinsa babu kowa ba. Wannan yana nuni ko kuma ana so a nuna ma ɗan kallo cewa
Ai dama duk sanda za a yi wani abu sai an kai dalili.
To.
Saboda leƙowa ta yi, shi Jafar ya zo ya mata waya. Ya ce gashin zai shigo, sai shi to yi haƙuri, akwai mai gadi shi kaɗai ne a tsakar gida wanda zai iya ganin sa. Amma bari in masa dabara. Sai masa Allah kuma a can gaba a police station a yana cewa shi yayi mamakin yadda ta zo ce masa ya siyo mata biredi a lokacin, saboda ya san a lokacin kowa a gidan ya gama karyawa sanda aka je station kenan. So ta yi amfani da wannan damar ne saboda ta ba Jafar hanya ya zo ya shigo, saboda ta san ba shigowa yayi ta legally shigowa ba.
Ta hanya yardajjiya.
Ba ta hanya yardajjiya, ba ta wannan ya shigo ba, tana so ya shigo ne ta wata manufarsa daban da suka saba yi. Kuma a ranar ta yi amfani da wata dama ne a da ta ce Jafar ya zo gidanta. Sun saba haɗuwa a hotel, sanda ya shigo abin da ya fara gaya mata kenan, ya mun saba haɗuwa a guri kaza kuma zaki ce in zo nan. Ta ce yau din ne saboda gidan ya zama nawa. Inda sun ta iya ɗaukar dogon lokaci bai zawo ba, tana da damar da ta iya duk abin ta ga dama a iya tunanin ta kenan na mace.
To, akwai magana na uku da ake cewa zaman da Ja'afar yake ya zamanto marar amfani, ya kamata tunda matarsa ta zo wai sauri ya fice. Ko da ba a ce matar ce ta zo ba, tunda dai akwai alamun cewa ko menene zai iya faruwa, ko mijin ko matar ko wannan yar aikin za ta iya ganin sa ko wani abu a sini ituru, ya kamata tunda ya ga wannan to i sauri i bar gidan. Menene dalilin da yasa kuka ci gaba da riƙe shi? Ko kuma a'a labarin ku ne bai kai inda yake so ku kai ba kuka zauna da shi?
Gashi ka da amsa da kanka, saboda shi saƙon inda muke so saƙon ya kai lokacin bai kai ba. Sannan a irin yanda ita take nuna masa, ita hana Jafar tafiya. Ita hana Jafar tafiya, ta ƙoƙarin riƙe shi a cikin gidan. In yayi ƙoƙarin ma ta ya tashi hankalinsa sai ta mai masa da abin wasa, ta kwantar masa da hankali, haka har dai haƙura ya zauna. Shi kuma ya gagare ya tafi saboda kar ya saba mata. Sannan kuma a lokacin saƙon da ake so a isarwa da mai kallon lokacin bai zo ba.
Alhamdulillah. Masu kallo, kuna kallon wannan tattaunawa da muke a cikin wannan shiri na sharhin fina-finai a kan fim ɗin Ana Wata Ga Wata na kamfanin GG Production, Wanda darakta Ali Gumzak ya ba da umarni. Za mu je hutu, idan mun dawo za mu ɗora kan raguwar amsoshi ko kuma tambayoyi da kuka turo akan wannan shiri. Masu kallo, barkamu da dawowa. Kar ku manta kuna kallon tattaunawa da muke akan fitaccen fim ɗin Ana Wata Ga Wata daga kamfanin GG Production, wanda Abdulaziz Dan Small ya shirya. Fitaccen marubuci Ibrahim Birniwa ya ba da labarin kuma ya tsara shi. Daga bisani kuma haziƙin darakta Ali Gumzak ya tafitar da shi, inda kuka same shi kuka kalle shi a akwatunan talabijin ɗinku. Mun kai zango na farko, yanzu za mu ɗora a zango na biyu kan irin amsoshi da kuka turo da kuma irin wasu hasashe ko kuma abin da ya shige muku duhu akan cikin wannan shiri. Akwai darakta inda ake magana cewa akwai ƙarar labarai da ta shigo a cikin wani sin daga cikin rediyo. Watakila wani abu ne wanda bai kamata a ce ya shigo ba, babu dalilin yin labaran, sannan kuma ba a san daga wace mota ma abubuwan ƙarar dai daga mota ake jin ta, alama kamar irin na kunna, amma kuma ba a ga motar ba. Menene dalilin kunna
Dalilin saka wannan, ina jin ya manta a baya, tun daga baya. Irin tunda fim ne da muka yi shi kusan rana ɗaya, ban sani ba dai ko tambaya ta iya zuwa daga gaba. Mun yi amfani da lokaci. In yana kalla zai ga daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza abin da ke faruwa. Mun yi amfani da baya sanda ta zo ta aiki mai gadi da wani mashahurin fili da ake sauraron sa a nan Kano. Muka saka shi a iya lokacin da ake wannan abun. Aka saka lokacin mai gadin yana sauraron labaran. Ta zo ta aike shi. Can gaba kuma ana so a nuna maka 12 rana. Abin da muka yi amfani da shi kawai za mu iya nuna maka 12 rana. Wannan mun yi amfani da cutaways ne na titi da motoci da suke wucewa. Sai muka saka labaran rana da aka saba jin sa a irin lokutan gidajen rediyo da suke yi.
A lokacin.
A lokacin.
Wannan za a iya cewa wani Samfuri ne na kwarewa na aiki da ake so a gabatar, wanda idan mutum ma'abocin zaman wannan gari ne ya san daidai lokacin da ake magana kenan.
tsakar rana. To shi ne kawai. Zai iya To alhamdulillah, wannan shine ma'anar saka wannan abun. Ba buƙatar mu nuna mota ba, muna so mu tabbatar da lokacin ne kawai. Na'am.
Akwai magana da ake cewa scene ɗin farko inda aka nuno tana magana tambayar 'yar aiki ta zuba mata abinci. To an yi shi ne a ƙofar ɗaki lokacin da take magana ta zuba mata abinci a ƙofar ɗaki. Amma da aka je police station ana mai da batu ko kuma bayanai, sai aka gan shi an yi shi a cikin falo, saɓanin waje da aka nuna shi tun a zangon farko da To, a ina ne?
Ba a cikin falo ba ne. A zangon farko tuhumar scene ɗin guda biyu ne. Ɗaya sai gabata kafin a je tuhuma. Na biyun kuma sai take faɗa lokacin da ta fara zuwa na farko, zaka ji da bambancin maganganu. Na biyun da ta shigo cikin ɗaki tana tambayar ta ya aka yi guba ta shiga cikin abincinta. Ta ce ita bata sani ba. Na biyun kuma da ta zo take ce mata don me yasa ta sa mata guba, tana son ta kashe ta ne? Tuhumar kala biyu ce. Idan da mai bin ya kalla da kyau. Na farko a cikin ɗaki shine na farko, amma ba mu saka shi ba sai da aka je police station sai ta gabatar da shi. Amma wancan na gaba ta gabatar da shi ne a waje sanda lokacin da labari ya ci gaba da tafiya.
So biyu ne kenan aka ɗauka a matsayin ɗaya su
Suna ne guda biyu. Ba a matsayin ɗaya ba ne, kowanne daban yake. Tuhuma ta mata guda biyu. Na farko ta tuhume ta akan me yasa ta zuba mata guba. Na biyu kuma tana so ta kashe ta ne ta sa mata guba abinci, tana ta tabbatar kenan. Saboda ta ji har ta sa wa mage ma abincin ta ci, ta ga ta mutu. Wancan kuma bata sani ba.
To akwai maganar kun nuna kamar da ka so kai magana a baya cewa fim ɗin a matsayin kwana ɗaya kuka yi shi.
Wannan shine. Na'am.
Amma daga baya kuma da aka je can gurin 'yan sanda wajen tuhuma, sai aka ji Salma tana cewa jiya sanda Abdulsamad ya dawo gida.
Yawwa.
Me ya faru haka?
Alhamdulillah. To lokacin da za ka ga kwana ɗayan iya gaba ɗaya haɗa details ne kwana ɗaya.
Gaba ɗaya tattara al'amarin da yawan ya faru.
Tattara al'amura. Saboda ba zai yiwu a rana ɗaya ka warware irin wannan case ɗin ba. Da aka kamo su aka zo police station, aka yi ƙoƙari, aka yi tuhuma, aka yi tuhuma, aka tabbatar da tuhuma. Dalilin yin wannan abubuwan da muka kare shi a police station shine nunar da yanda ya kamata a ce misali ba wai muna koya wa 'yan sanda ko hukuma yanda ya kamata ta yi aiki ba. Amma alƙalai a mafi lokuta za ka same suna ƙorafin cewa 'yan sanda ba sa tabbatar da laifi kafin su kawo musu. Wasu lokutan sai an zo an ta bugawa, alƙali ya tambaya, a ta kaza, a ta ana yana delaying shari'ar su. To sai muka amfani da wannan tun daga police station, ɗan sanda ya iya ƙoƙarin sa, ya yi amfani da basirarsa har sai da ya tabbatar da mai laifi. Bai tabbatar da mai laifin ba sai washe gari da safe.
Sai washe gari da safe.
To wannan shi janyo take magana
Take cewa washe gari kenan ita. Amma duk abubuwan da aka yi na tuhuma na komai da komai an yi shi ne har za ga har dare ma ya shiga.
To a nan gurin akwai maganar mutum da aka nuna a matsayin dan uwa na shi Ja'far.
Na'am.
To amma an ce akwai rashin ƙwarewa ko kuma rashin isar da sako na ganin cewa ba a ga alamar damuwa na abin da aka ce ana tuhumar dan uwansa matacce da ya aikata ko kuma wani abu. Me yasa ku ba ku ba da muhimmanci?
A wato al'adar Bahaushe a mafi yawan lokuta ba kowane lokaci Bahaushe yake karɓar abu mara kyau ba in ya fara a family ɗinsa. Wasu suna da jin nauyin su fito. Yanzu kai ka zo kai abin kunya. Misali an zo an nuna shi Jafar ya zo a gidan ya mutu garin kwartanci. Su ya ƴan uwansa za su iya zuwa lokaci ɗaya kawai su zo su karɓa, su zo su ce sai suka ja da baya. Dole kuwa zai iya haƙura wata sai lokacin da abubuwa A hakan ne ma ai.
Mai kallo ya ɗauka kenan sun ja da baya. To ita kuma rayuwar Salma ba a ga yadda ta ƙare ba, ku nuna cewa
Rayuwar Salma a ita abin da ya faru na farko, ita laifin da ta aikata na zina ne. Sannan idan duk mai binta ko kuma wanda ya kalli fim ɗin ya tunani zai ga cewa to Salma a lokacin ba kuma komai a fim ake nuna ma ƙarshen sa ba a lokacin mafi yawan lokuta. Saƙon shine kai amintakar ku. Sannan ita kuma ƙawarta da ta zo ta yi shi Jafar amintakarsu da shi da Abdulsamad. Amma ya iya zuwa ya je ci amanarsa.
To kana nufin cewa yanzu kun nuna cewa ita ruwa ta sha kenan tunda tana mijinta yana yadda da magana da take faɗa ko ta shirya masa ko ta amna?
Ba ruwa ta sha ba ne.
Laifin da to me kake gani?
Ba ruwa ta sha ba ne. Na farko abin da ake so a gwada shine ta rasa aurenta.
Ai ba ku nuna hakan ba.
Ko ba mu nuna ba, ai ka san dole dai ba zai ci gaba da zama da ita ba.
To ai kun nuna har yanda yake son ta tace ga abin ya ɗauki gawa ba tare da ya cikakken bincike ya tafi ba, kuma ya ƙoƙarin ya karɓi laifi ma ba shi.
Eh, duk wannan da aka nuna, an nuna irin yadda yake son ta, sannan kuma da ƙaryar da ta yi masa.
Wato dai kana nufin ɗan kallo ya ɗauka cewa dai aurenta ta rasa shi.
A dole a yi wannan kai ma ka sani.
A zahiri ko kuma a magana a addinance?
Saboda a'a, A addinance ai bata kyauta ba.
Ya addinance daman babu, eh.
A addinance bata kyauta ba.
Eh, bata kyauta ba. Ta ci amana.
Bata kyauta ba. Sannan kuma bata da hukuncin kisa. Dalilin da sa aka yi wa ita matar Jafar hukuncin kisa saboda ita ta kisa. Shi sa laifi ya koma kanta. Sannan bai kamata dan kawai kishi, abin da ake gwadawa shine kar dan mutum ya yi kuskuren da ba kisa ko wani abu ba, ko ka ɗauki doka a hannunka, ko ka ɗauki ko mace zafin kishi sa ta ɗauki wani hukunci wanda ba haka ya kamata shari'a ta yi ba. Gara a ce sanarwa ta da hukuma aka zo aka shiga aka nemo mata haƙƙinta akan irin wannan, ko a nemi haƙƙi akan wancan abubuwan da yake faruwa, ba ta ɗauki hukunci da kanta ba. Ta da hukuncin laifinta ne na kisa. Kisan kai kuma kuskure ne, kowa ya sani wannan.
Masha Allah.
Wancan kuma laifin da ta yi, ko zuwa ta tubar wa Allah zai iya yafe mata.
To Allah ya tubar da mu gaba ɗaya kuma Allah ya karɓi tubar Mun gode.
Allah ya Allah ya saka da alheri.
Masu kallo, kar ku manta kuna da damar da za ku iya turo ƙorafi, shawara ko kuma wani abu da kuka hango na yabo ko kuma akasin haka akan dukkanin shirye-shiryen fina-finai da ake gabatarwa daga masana'antar shirya fina-finai ta Hausa ta Kannywood.
Na gode sosai.
Wannan shiri dama ce a gare ku wadda za ku iya bugawa kuma ku bugo kai tsaye ko ku rubuto ta amfani da waɗannan lambobi da suke shigewa kan akwatunan talabijin ɗinku domin gabatar da abin da yake zuciyoyinku. Haka zalika kuma za ku iya ci gaba da wannan tattaunawa a cikin sharhi na ko kuma feji na na Instagram ko kuma Twitter ko kuma shafi na na Facebook a Aminu Aliyu Sharif ko kuma AA Sharif a Twitter. Haka zalika kuma a madadin duk waɗanda suka taimaka wannan shirya kawo ga akwatin talabijin ɗinku ne nake cewa mu haɗa shiri na gaba insha Allahu, ma'assalam.